A'udhu billahi samil alim. Barka ku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kamar da kuke gani, a kwanakin gana aka sami inda aka kama wani da moto ɗauke da makamai, inda aka mai tambayoyi aka ce menene yake ɗauke, ce taɓarya ce. Za ku ji cikakken bayani ga manema labarai da muka samu. To muna muku fata alheri.
Daga maganar samun tallafi kuma sai mu koma maganar da ta shafi al'amarin tsaro. A yau an cafke wani mai mashin, ko kuma mu ce an kama wasu kaya ga wani mashin babur kenan, wanda an ka ɗauko daga Mayayi zakuwa Caduwa, wanda wani yake haye da mashin kuma lokacin da ya zo samu shingen polis da kuma jandarma, inda sun kai ƙoƙarin tsayar da shi, a bisani kuma sun ka ci gaba da bincike ne wannan kayan da yake ɗauke akan mashin wani irin kaya ne, inda ya nuna masa cewa a taɓarya ce ya ɗauko ta diringi, ko kuma taɓarya dai irin ta daka, inda daga bisani shi polis ɗin ya ce shi bai da wannan taɓarya ba ce. Mai motan direban sai ya sauka daga mashin sai ya hau ta kare. Polis ɗin ya bi shi cikin kara, inda sun kai artabin gudu bai samu kama shi ba. Daga bisani an ka dawo an ka binɗe wannan buhu da yake ɗauke akan mashin. Bayan an buɗe buhun kuma an ka samu buhun da kuma wannan bindiga rocket da kuma waccan babbar bindiga da kuma wasu abubuwan da ke fashewa waɗanda an ka samu a hannun wannan bawan Allah wanda ya tsira, amma an kama mashinsa da waɗannan makamai. Wannan al'amarin ya faru ne a cikin jihar Maraɗi, Caduwa. To Allah Ubangiji ya kama ƙasar mu zaman lafiya, kuma Allah ya ƙara kiyayewa dukkan abubuwan da za su zama na fitina, kuma muna fata Allah ya ƙara tsare mana ƙasar mu ya zaunar da mu lafiya.